Masu kallon mu, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon maudu'in mu na mata a yau. Shin ko kin san mecece fibroid, wanda aka fi sani da ƙabar mahaifa a Hausance? Hukumar lafiya ta insurance, wato NHS, ta tabbatar da cewa wani tsiro ne da kan fito a ciki ko wajen mahaifa. Idan ta fara takan zama 'yar ƙarama kamar lemo, idan ta yi girma takan kai girma kamar kankana. A cikin shirin namu na yau za mu duba ne akan mecece fibroid. A tare da mu akwai babban likita wanda za ta taya mu duba a wannan maudu'in namu na yau. Kamar kullum idan ni zan ja ragamar shirin, nakan gaya muku shirin mata a yau shiri ne da yake duba akan abubuwan da suka shafi mata, rayuwarsu da kuma zamantakewarsu. Kazalika sai mu yi bincike, bincike kuma mai zurfi kafin mu kawo muku wannan maudu'i a teburinmu na mata a yau. Kafin na sada ku da 'yan uwana, a Hafsa.
Masu kallo, assalamu alaikum.
Doktor, barkanki da kasancewa tare da mu.
Gaskiya.
Barka ka dai, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To ganin cewa mun ji daɗi Doktor ta kasance tare da mu a daidai wannan fara namu kafin ma mu tsinduma cikin shirin namu gadan-gadan.
Haka ne.
Na'am.
Hakan ya nuna mana cewa mukan so mu ji akan wai shin Doktor, muna son mu dan fara shiga cikin rayuwar doktor a taƙaice, wai shin wane ne doktor?
Na'am.
Amma kafin nan ke mun afuwa, bari na introducing ɗin sunanki ga masu kallon mu. To masu kallon mu, sunan baƙuwar da muke tare da ita Dr. Zainab Datti Ahmad daga Department of Gynecology a AKTH Aminu Kano. Haka ne ko doctor?
Haka ne.
To in muna son mu ji ƙarin bayani daga gare ki.
Bayani gaskiya.
Na'am. To kamar yadda kika faɗi, sunana Dr. Zainab Datti Ahmad. An haife ni a garin Kano a unguwar Galadanci. A nan na taso tare da iyayena, na yi makaranta a Bayero University Staff School. Daga nan kuma na tafi FGGC Kazaure, a lokacin tana ƙarƙashin Kano State kafin ta koma ƙarƙashin Jigawa State yanzu. So daga nan na gama FGGC Kazaure, cikin nufin Allah na samu shiga university. So a wannan lokacin kullum ba zan manta ba. Daga farko saboda na so na karanta medicine, and a lokacin kowa so yake ya tafi ABU Zaria karatun medicine.
Allah sarki.
So nan na applying through JAMB, na samu ABU Zaria. Ana shirin tafiya, unfortunately sai mahaifina ya sami labarin kan cewa a ABU Zaria da akwai inda students suke zama a cakuɗe mata da maza.
To fa. Social center ba?
Saboda na a hostel ɗin.
Oh, a hostel ɗin?
A hostel ɗin they shared, suna zaune hostel ɗaya mata da maza.
Okay.
Zai iya kasancewa room 1 namiji ne a ciki, room 2 wai mace ce a ciki.
Mace ce.
So a lokacin aka zo ana ta shirin tafiya, sai ya yi bako, yana bako ya ce mishi, ai ga 'yata ta samu karanta medicine.
To.
Kin san iyayenmu a lokacin really abin
Gaskiya ne.
Sosai abin jinjina ne, haka ne.
so ne, abin wannan ne a ce ɗansu zai karanta medicine.
Medicine, haka ne.
So sai ya ce ai gashi gashi ma Zaria za ta tafi. Sai abokin nashi ya ce, kai Zaria Alhaji Malam, ai kada ka bari ka ta tafi Zaria, ai gashi gashi gashi. So a dalilin haka aka hana ni tafiya ABU Zaria.
Allah sarki.
Na yi kuka, ban so ba.
Gaskiya ba zan so ba.
Aka ce na tafi Bayero University Kano. So na samu canji na fara Bayero University. A nan mu ne first set na medical students da muka yi graduating daga BUK.
Mm.
Do dai an fara da akwai students da dama da suka yi, amma wasu makarantun ake kai su.
Mm.
So na gama da Bayero University, cikin nufin Allah a lokacin muna zaune a Lagos, na yi housemanship din da akwai housemanship da duk doctors suke yi ko internship.
Sai ne, haka ne.
Na je na yi a Lagos, a inda na yi a abin nan Lagos State University Teaching Hospital, LASUTH.
Mm.
Na yi shekara ta ɗaya a can. Daga nan sai kuma na samu NYSC ɗina shi ma, tun da I was in Lagos.
Masha Allah.
A nan shi ma na yi NYSC a Lagos a 68 Division Military Hospital Yaba.
Masha Allah.
So da na gama NYSC, ina gamawa a lokacin na fara tunanin fara yin jarabawar zama ƙwararre likita a fannin gynae ɗin.
Likita.
Kuma cikin nufin Allah, tun da na soma da na yi, bayan na gama housemanship.
Da na je NYSC.
Wato doctor, ban katse ki ba.
Na'am.
Da kika yi magana a fannin gynae, sai kika tuna min cewa da na ji Dr.
Na'am.
Zainab Datti Ahmad za mu karɓa. Sai na tuna cewa to ai doctor babbar doctor ce wanda ta shahara a fannin ta, kowa ya santa a faɗin arewacin Najeriya.
Na'am.
Hakan ya sa na yi bincike iya daidai gwargwado a profile ɗinki, sai na ga bayan zaman ki gynae, likitan mata.
Mata.
Na'am.
Na ga kuma du at the same time ke obstetrics ce. Likitan da ya shafi wato ungozoma da sauransu.
Na mata.
Na mata.
To hakan ya sa nake so na ji wai shin menene ya ja ra'ayin doctor har aka tsunduma cikin wannan fannin, duba da yanayin cewa ko maza ma suna tsoron shiga wannan fannin saboda yanayin yadda yake da wahala.
Na'am.
To amma kuma ga doctor ta tsinci kanta a ciki.
So gaskiya zan ce abu biyu.
Mm.
Na farko, tun daga gida, upbringing ɗin kan cewa in za ka yi likita, ki likitan mata, ki taimaka wa mata, ki taimaka wa mata.
Mata, haka ne. Mata.
Sannan a lokacin kuma da akwai zan iya cewa mentor ɗita ko yayata, who is my cousin, Professor Galadanci. Ita ma quite alright ta yi contributing to choice ɗina na wannan, saboda kamar ita ce role model ɗina, irin ita
Na zama gani.
Mm, mm.
nake gani, nake tunanin kan cewa ni ma zan iya zama kama haka.
Zama haka.
Gaskiya ne.
So ita ma na yi contributing na choice ɗina na zama obstetrician and gynecologist. So gaskiya shi ne da main abubuwa da suka saka ni na yi choosing wannan ɓari na obstetrics and gynecology. Kuma yawanci ai a haɗe ake yi.
Okay. Okay.
Obstetrics ɗin da gynae duk wanda zai yi, balle a nan ɓarin mu OBGYN
Shi ne OBGYN ko?
Eh.
haƙo duk tare ake yi, ba a yin shi daban.
Mm.
Wasu ƙasashen ana yin gynae daban, a yi obstetrics daban, amma mu majority of times tare duk ake yin shi.
Daban. Ni doctor, zan so in san
Mm.
Na'am.
shekara nawa kika ɗauka kina yin wannan aiki na likita?
Gaskiya.
So normally shekaru zan ce daga dai gamawa ta, na yi graduating daga medical school a 2001. Eh, kamar yadda na faɗi, mu ne first set na BUK.
Saturday.
So 2001 na yi graduating, so to now 2022, that should be about
Mm.
21 years.
21 years.
Mm.
So tunda graduation ɗinka kai housemanship, a lokacin ma aiki kake, amma lokacin ba practicing only obstetrics and gynae na yi ba.
Haka ne zuwa da practicing kake yi?
Though a NYSC ɗina obstetrics and gynae na yi, department ɗin aka tura ni for the whole year, a nan na zauna.
Mm.
Eh, so bayan nan kuma na yi aiki a asibitin Murtala for a short period, kamar shekara ɗaya.
Mm.
Shi ma I was in department ɗin obstetrics and gynae na aiki. So daga nan ne na tafi na fara fellowship, wato residency, wato Aminu Kano kenan.
Okay. Mm.
So tun lokacin, that was 2005, 2006, 2005 na fara aiki a Aminu Kano.
Ah, Doctor, daga mu har masu kallo, wannan mataki da aka bi aka zo wannan
So tun lokacin. Na'am. Na'am.
Inda ake ba gaskiya.
inda ake, za mu so mu ji shin wai wane mataki kika bi wajen zama wannan gynecology doctor ɗin nan?
Yauwa, kamar yadda na fara faɗi, kafin ka zama za ka yi jarabawoyi. Ta farko shine wacce za ta ma yi qualifying ɗinka ka fara. Muna kiranta primaries. So in ka yi a lokacin shine za ka shiga teaching hospital ko inda ake yin training na residency.
To.
So na yi exams ɗin, cikin nufin Allah, Allah ya ba mu sa'a na fara, shine na shiga asibitin Malam Aminu Kano. So daga nan kuma second stage ɗin, wato abin nan na biyu, shine shi ma in kai 'yan shekaru a nan da akwai wasu jarabawar da za a daɗe maka.
Mm.
Za a yi a ga kan cewar ka tsallake wannan matakin na biyu, shine wanda ake cewa ka zama senior registrar.
To.
Bayan kai shekara 3 haka o zuwa 4, ya danganci ɓarin da kuma yanayin, ba na ce ƙwazo ba ko sa'arka.
Sa.
So in ka yi, sai kuma bayan shekara shi ma 2 zuwa 3, ya danganta, shekara wasu 2, wasu 18 months, wata 18 ma, sai kuma kai final exam, ita ce part
Okay. Mm.
Gaskiya abin naku ba ƙaramin abu
2.
Ah, gaskiya.
ba ne ba.
Masha Allah, da nufin Allah.
Daga 2001 zuwa yanzu, doctor, kin share shekara 21 fa kenan.
Na'am. Na kawo haƙo abu haka.
Kina yin wannan abun kuma da ya shafi mata. To amma a iya practice ɗinki, wani matsala ne zaki iya cewa mata suka fi kawo miki?
Masha Allah. So gaskiya mata yawanci gynecological problems suka fi presenting da.
Obstetric wato ciki da haihuwa, wannan sai in ce kamar natural abu ne yake zo.
Wai a'a, a shi gynecological problems ɗin wanne ne kika ga yafi yawa, yafi yawa?
Na'am. Yawa. Gaskiya kamar abu biyu zan ce. Kin ga wannan maudu'i da aka ɗauka yanzu, wato na uterine fibroid, is one common thing da muke samun matsalolin shi.
Eh, sosai.
Na biyu sai kuma matsalolin nan na infection da
Infection ƙwarai.
To, eh.
sauransu, su ma wasu matsalolin ne da mata suke samu da yawa a kai. Amma banda wa'annan da akwai ragowar matsaloli ma da akan samu, amma dai gaskiya mafi yawa wa'annan su ne suka fi yawa.
Wa'annan su ne suka fi.
To, doctor, an daɗe a wannan fannin, ba jiya ba ba yau ba.
Na'am.
Haka ne?
Haka.
To amma ga kuma dai doctor mace ce, a matsayinki na mace wacce irin shawara kike ba wa mata idan suka kawo miki matsatsalu da ya shafi abubuwan da kika saba gani na yau da kullum?
So na farko yawanci shawarar da mukan ba su shine na farko kan cewa idan sun ga alamun matsalar nan, kada su batta a zauna a gida. Ko menene ya faru, duk ƙanƙantar shi, yana da muhimmanci ka fara zuwa asibiti ka nemi shawarar
Ka zo asibiti.
Kar a zauna a
likitoci ƙwararru,
Ƙwararre gaskiya.
gida ƙwarai.
kada a zauna a gida, saboda idan aka bar shi yayi nisa, wani lokacin yakan kai matsayin da ba za a iya samun waraka ba sosai ko abin da ake so.
To.
Ko shi fibroid ɗin idan ya zo yana ɗan ƙanƙanin shi, a lokuta da yawa shawarwari ma za a baka a ce ka ci gaba da zuwa ana duba ki. Amma in ya fara bata matsala ko kuma ya ƙara girma ya kai wani matsayi, so shine akan ba da shawara kan cewa za a bata magani ne ko kuwa za a cire shi ne. So wasu matan sai ki ga ba za su zo da wuri ba sai ya kai wani matsayi da kamar zan iya cewa ya mamaye mahaifar da yawa, wanda bayan an cire shi, sau da yawansu wato buƙatarsu shine bayan an cire ko su samu haihuwa.
Ya fi ƙarfin.
To.
Okay.
So sai ki ga ya yi shafi mahaifar da wannan buƙatar ma wani lokaci takan iya zama ba a cin nasara a kanta, saboda barin su sun kai sun manyanta ko sun kai wani matsayi da sun shafi mahaifan nan sosai.
Gaskiya.
Doctor, a matsayinki na ƙwararriyar likita, menene babban matsalar da kike gani muna da shi a fannin kiwon lafiya a ƙasa?
Na'am.
Duba da yanayin da cewa yawanci zaki ga kusan kowane shekara idan ana ba da national budget, yanda ake kasafin duk kuɗin da za a sa a kowane fanni, sai ki ga shi na lafiya ɗin yana da yawa, amma kuma duk da haka abin kamar yana yin kwan gaba kwan baya. Ko kuma ku da kuke cikin fannin kuna ganin kamar ana samun ci gaba, ko kuma har yanzu akwai ci baya da tasgaro iri-iri wanda ya kamata a ce an yi ƙoƙari a kansu?
Gaskiya.
To a gaskiya sai in ce ba zan ce ba a samun ci gaba kwata-kwata ba, amma ci gaban ƙalilan ne, bai yi ba shi da tasiri da yawa.
To.
Ba shi da tasiri da yawa. Kamar yadda jama'a suke haɓaka da yawa a yanzu, ci gaban da ake samu na kyautatuwar ɓarin lafiya bai kai yawan yadda al'umma suke haɓaka ba.
Suke na ga
A lokuta da yawa za a iya zuwa asibiti za a ga kan cewa yawan marasa lafiyan nan ya fi ƙarfin su kansu ma'aikatan lafiya sosai.
lafiya. To.
Okay.
Sannan yanzu banda hakan ma da akwai kuma matsala da yanzu akan samu na ma'aikatan lafiya da sukan ma bar ƙasa.
Haka ne.
So wannan gap ɗin da ake da na yawan ma'aikata lafiya da marasa lafiya, har yanzu zan ce ba a samu an yi daidaita shi ba.
Da kuma marasa lafiya. An daidaita shi ba.
Ba a samu daidaito.
Ba a samu daidaituwa ba. Sai ma daɗa ɓaci yake ko daɗa raguwa yake yi. Saboda mutane na haɓaka, al'umma tana daɗa haɓaka, ma'aikatan lafiya suna ƙaruwa, amma mafi yawa kuma yanzu fita ake waje.
Doctor, bari na ɗan barki ki sha ruwa, bari mu ɗan je hutu mu dawo.
Na'am. To masha Allah.
Masu kallon mu, yanzu tattauna mu ya fara da Dr. Zainab Datti. Bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ci gaba. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci a inda kuke jin tattauna mu tare da Dr. Zainab Ahmad Datti. Doctor, ina miki barka da dawowa.
Na'am. Barka ka dai. Masha Allah.
To doctor, wato duba da yanayin fannin da kuke ciki, fanni ne da yake cike da al'umma daban-daban
Na'am.
Sosai.
iri-iri, kuma rayuwa ba za ta tafi sai da ku.
Haka ne.
Haka.
Ba za a taɓa tafiyar da rayuwa ba dole sai da likitoci.
Haka.
Haka ne.
To wai doctor, muna so mu ɗan ji wani irin ƙalubale aka fi fuskanta a wannan fannin?
To a fannin dai likitanci, in ce ƙalubalen da zan ce aka fi fuskanta shine wato na ƙarancin likitocin compared to idan an duba da yawan jama'a.
To.
Yawan marasa lafiyan da yawan
Yawan marasa lafiyan da kuma yawan likitocin. So wannan babban ƙalubale ne.
To.
Gaskiya ne.
Sai abu na biyu kuma da kayan aiki.
To.
Da akwai abubuwan za ki ga wasu da yawa likitocin sun fita ma ƙasar waje sun samu ƙarin ilimi, sun san abubuwa, ba za a zo za ki ga wasu kayan aikin a nan ba a iya samun su.
Ƙarin ilimi.
So sai kuma abu na uku, idan ma ya kasance da akwai likitan da ko kayan aikin, mutane da yawa da dama ba sa iya affording, wato ba sa iya biyan.
Ba sa iya biya. Biya.
Wato ya yi tsada.
Ya yi tsada sosai, lafiya tana tsada. Za a kawo patient, ana buƙatar za a yi operation, ki ji an ce kuɗin aiki dubu, in ba da misali kamar ma a ce asibitocinmu na gwamnati, za ki ga an ce kuɗin aiki 50,000 ko ƙasa da haka, amma ki ga patient ɗin ba zai iya ba.
Gwamnati, eh.
Ba zai iya ba ƙwarai.
Ba shi da halin hakan, ba shi da halin da zai iya biya.
Ƙwarai.
So wannan ma babban ƙalubale ne.
Gaskiya babba ne.
Eh, so sosai za ki gani an gane meye matsalar, gashi ana tunanin za a iya taimakawa, amma samun lafiya ya yi wa patient ɗin tsada.
Amma samun lafiya ya yi tsada.
Saboda gaskiya da akwai, kamar zan ce bambanci babba, wato da akwai masu hali sosai, sannan kuma da akwai talakawa da dama daga ƙasa marasa halin
Akwai marasa hali.
Marasa.
wanda ba sa iya affording.
To abin da ya ja hankali na, Hafsa, da ta yi maganan cewa ƙarancin likitoci da marasa lafiya.
Na'am.
Yanzu kwanan nan faman da ake shi ne sai kiga yawanci likitocin suna tattarawa suna tafiya ƙasashen waje. To likita, wai shin yanayin albashin ne baya yi ko kuma dai daga wajen matsalan marasa lafiya ne, ko daga ina abin yake?
Gaskiya sai in ce ba wai matsalar daga wajen marasa lafiya ba ne ba, a'a. A mafi yawanci tafiya ƙasan wajen nan da ake yi cikin bambanci ne na albashi.
To.
To albashin ne dai.
Za ka ga kan cewa albashin da za ka samu na shekara a nan, a wata 2 ko 3 ka same shi a can ƙasar wajen.
A nan. To.
So shi sa mutane da yawa za su tafi su tafiya.
Gaskiya.
Sannan kamar yadda na faɗi kuma ƙwarewar, wato samun abubuwa, da akwai wasu kayan aikin da jin su kake a nan duk a lokacin da ka yi training ɗinka na koyan aiki. Amma can in ka je za ka ga ka same su ga su nan baja-baja da za a
Ka yi aiki da su.
Da sauƙi.
iya amfani a same su a aiki da su.
Gaskiya ne.
So duk wannan yana da alaƙa da fitan likitoci, amma gaskiya mafi yawa na san kam sau da yawa harka ce ta salarin,
Ta salarin
Ta kuɗi.
wato ta kan kuɗin ce ita ce.
ne.
Dokta, ni tambayar da nake so in yi, kin yi magana akan aikin da kika yi a dan asibitin Murtala.
Na'am.
Kin ga mafi yawancin al'umman da muke da su waɗanda ba sa iya zuwa asibitin kuɗi sai shi yawwa, sai na gwamnati misali.
Haka. Murtala haka.
To wani matsala ne a matsayinki na wanda take cikin shi wannan system ɗin, wani matsala ne kika ga ya addabi su wannan asibitocin gwamnatin da har ya sa ko ma ana samun nasara a ci gaba ta fannin lafiyan baya zama irin yadda ake so?
Gaskiya na yawan patients ne akan in an kwatanta da yawan likitocin.
To.
Kamar sanda na aiki a asibitin Murtala, a nan gynae ɗin na aiki a wajen haihuwa da gynae. So amma mafi yawa ɓarin haihuwan ne ai muka fi samun patient sosai. Sai ki ga ɗakin gurin haihuwar da akwai mata gado sun kai gado 10, amma a lokaci guda bai fi likita uku ba da suke aiki a lokacin.
Haihuwa. Ake aure.
Wannan likita shi zai yi operation, shi zai ga patient ɗin da ta zo da take neman taimakon gaggawa, shi zai ga patient ɗin da aka riga an yi wa aiki watakila a jiya ko a yaushe tana neman watakila taimako da duk haka. Patient wannan likitocin su uku wanda ba sa wuce uku zuwa huɗu su ne fa za ki gansu a lokacin su za su yi duk wannan aiki. To kin ga zai kasance da akwai gajiya da exhaustion
Haka ne sosai.
Gaskiya ne.
A kan shi
akan aikin.
Gaskiya.
likitan.
Akan aikin e. Sannan kuma wata babbar matsala shine kamar kin ga asibitin Murtala sau da yawa Mata ko patients ba sa zuwa sai fa matsala ta kai intaha, ta ci ta cinye, ta ci
Ta ci ta cinye ƙwarai, haka kika, haka ne.
To me kike gani zai zama a matsayin mafita?
ta cinye. Mafita, babban mafita shine da a ce za a samu asibitocinmu na ƙananan hukumomi ko peripheral hospitals da mukan ce musu, irin su primary health care centers, su ƙananan asibitocin wanda ba su kai general hospitals na ƙauyuka, a ce an yi equipping ɗinsu, sannan an samu wato ma'aikata da za su iya ɗaukan nauyi.
Gwamnati. To. Eh, na ƙauyuka.
Idan da akwai likita ƙwararre, yanzu na ba da example, a ce a kamar wani ƙauye, a ce a garin Ɗanbatta, patient ɗin da ta samu matsala a wannan ƙauye ba sai ta fito ma babban asibitin garin Ɗanbatta ba.
Gaskiya ne.
To.
Za a iya ɗaukan nauyinta. A ce likitan nan zai iya yin CS, yana da kuma kayan aikin, yana da theater da za a ce an equipping ɗinta, za ta iya yin, zai iya yin CS ba da matsala ba.
Aiki.
Me zai sa matan na har sai ta fito garin Ɗanbatta?
Haka ne.
Me zai sa za ta samu delay ma na neman taimakon nan?
Taimako.
Because mafi yawa abin da yake kawo mutuwan mata su ne wa'annan delays ɗin da ake samu na neman lafiya. So idan har ya kasance lafiyar tana nan, za su samu ingantacciya a kusa da su.
Gaskiya ne.
Kin ga duk zai taimaka wanda zai rage.
Ni da akwai wani ɗan ƙaramin tambaya da nake so in yi.
Na'am,
Okay.
Doctor, kin san yawanci a yanzu ba kamar a da ba, sai ki ga yanzu mata suna shiga gynecology.
na'am.
So da yawa sai ki ga akwai mazan da su za su ce su dole sai dai mace ce za ta duba
Mace haka.
Ƙwarai, tabbas.
matarsu. To ku da kuke mata kuma gynecologist, wannan abin baya kawo muku kamar ko wani ƙalubale, kamar irin sai ku ga ko aikin ku baya saurin tafiya? Wani irin abu kuke samu tare da irin wa'annan mazan ko kuma irin wa'annan patients wanda su dole ne sai mace ce za ta duba musu abin nan?
Mutanen ƙwarai. Gaskiya ne. Tunda ko ina da akwai su, gaskiya ne.
Eh, ko ina da akwai su, muna samun su ƙwarai da su aniya sosai.
Haka ne.
Amma a sau da yawa a asibitocin gwamnati ba su da, ba na ce ba su da right ba, a'a, ba su ma da wato kamar halin halin da za su samu wannan zaɓi na sosai.
Zaɓa. To.
Yawanci inda muka fi samun wannan irin aikin private, eh, zai ce to sai dai mace haka.
Okay.
Duk da a asibitin gwamnatocin ma ana samun mazan da za su zo su ce to sai mace. To amma da lokacin da za a zo, don matan nawa ne?
Gaskiya ne.
Yanzu gaba ɗayan Kano mu gynecologists ɗin nawa ne? Alhamdulillahi ma an ƙaru yanzu.
Eh.
Gaskiya ne.
Amma dukkanmu ba mu wuce cikin hannu biyu ba.
Gaskiya ne.
Kuma ga al'umma.
Ba mu kai mu 20 ba, ga kuma al'umma da
Kuma ga al'umma, haka ne.
Haka ne.
yawa. Gane so in ma patient ya zo ya ce sai macen nan a asibitin gwamnati, mata nawa ne? Manyan asibitocin ko a Murtala ina ga babu mace gynecologist a yanzu dai.
Gaskiya. Gaskiya.
Nasarawa da su, alhamdulillah, sai Aminu Kano.
Ya da su.
So banda nan sai kuma ina da akwai Adala Orthopedic, shi ma da akwai gynecologist a nan. So ina ga mace, eh, wanda wai a ce gynecologist, though da akwai waɗanda sun daɗe a aikin wanda su ma sun ƙwarance,
Mace. Eh. A aiki.
Gaskiya ne.
eh, ko ba su zama consultant ba amma ƙwararru ne a wannan fannin, so suna wasu daga cikin asibitocin.
Gashi kuma kin ga duk da haka ba yawa, gashi kuma kin ga wa'annan asibitutuwan da kika lissafo, asibitutuwa ne wa'anda su ne ake ji da su a arewacin
Amma duk da haka ba yawa. Yes. Na'am. Haka.
Sosai.
Najeriya gaba ɗaya.
Gaba ɗaya haka.
To bari mu ɗan je hutu, dakta, sai ki ƙarasa tattaunawan ki.
To madalla.
Masu kallon mu, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo tattauna mu zai ɗaura. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. To dakta,
To masha Allah.
tattaunawar mu ina so mu tsunduma cikin maudu'in mu gadan-gadan.
Haka.
Haka ne.
To amma kafin nan, da mu da masu kallon mu gaba ɗaya muna son mu ɗan ji shawarwarin da dakto za ta ba mu a ɗan takaitaccen lokaci a shi wannan ɓangare naku na likitanci.
A babbar shawara shine dai duk wanda ke da halin a ce yana da 'ya mace wacce take son ta yi medicine, so a encouraging ɗinta, wato a bata duka taimako da za ta so don ta da goyon baya da ƙwarin gwiwa wanda za ta samu ta yi specializing a wannan ɓari, zai taimaka ƙwarai da gaske.
Da goyon baya ba da ƙwarin gwiwa. Haka. Haka ne.
Na'am, sai kuma su ga patient ko kuma ga al'umma gaba ɗaya shine Idan mutum ya samu matsala, asibitin nan dai shine mafi a'ala.
Haka ne.
So yana da kyau a ce an ziyarce shi da wuri, an nemi taimako ko shawara kafin ya kai ga lokaci da ba za a iya samun waraka ba.
Haka ne. Haka.
So kowace matsala ce, ba wai wannan maudu'i kaɗai da muke magana ba, kuma wace matsala ce da an same ta, a tafi asibiti a je a bincika da wuri,
Mm.
Gaskiya ne.
wanda sau da yawa za ki ga an samu waraka idan an je da wuri.
Mm.
Gaskiya ne.
Amma ba sai an bar shi abu ya kai wani intaha ba kuma ya kasance babu mafita a kai.
Haka ne, gaskiya ne.
To madalla. Doctor, kamar yadda na buɗe mana tabarman shirin namu, za mu yi magana ne akan fibroid, wanda kika ce akan ce masa
Insha Allah. Na'am. Ƙarin
Ƙarin
ƙarin mahaifa.
mahaifa, eh.
mahaifa ko? Mm.
To wai shin menene shi wannan ƙarin mahaifan?
So ƙari, kamar da yadda muka ji ƙari, yan san abu ne wanda yake fitowa a guri wanda kamar za a ce bai kamace shi ya fito
Mm. Fitowa haka.
Ba gurin shi ba ne.
a gurin ba, ba gurin shi ba. To shi ma haka. To ƙari shine wato abu ne da yake fitowa a jikin mahaifa, ko a cikinta, ko daga
Mhm.
Waje.
muscles ɗinta, ko kuma daga wajenta ma, wanda yana da alaƙa mafi yawa ga race, wato kasancewar ya fi yawa ga
Okay. Okay.
Baƙaƙen mutane haka.
baƙaƙen mutane.
Mm.
So yana da alaƙa da wannan. Sannan wasu kuma za a iya cewa da akwai alaƙa ƙalilan ta gado.
Mm.
Idan har wani a iyali, a family yana da, wani ma zai iya samu.
Mm.
So sai kuma mafi lokuta akan same shi a wacce bata samu haihuwa da wuri ba, ko ta ba da tazara mai tsawo a tsakanin haihuwa, wacce ta ba da shekaru da dama.
Mm.
To shi
Mm.
Ba ta haihu ba.
wannan ƙari yakan iya je ya samu mahaifan nan ta mace. Yan kamar zan ce magana ce akan faɗi kan cewa mahaifar da ba ta samu ɗa ba, to kuwa fibroid zai je
Mm.
Ya zauna
Ya zauna.
ya zauna.
Haka ne.
a kai.
Na'am.
Okay.
So hakan yakan faru.
Mm.
To su ne shi ne dai yake asalin shi, wato a jikin mahaifan nan, kamar yadda na faɗi, da yakan fito ba shi da alaƙar irin ta zama, wato shi tsokan mahaifa ba iri ɗaya ba ne da shi wannan fibroid da yake fitowa.
Mm.
Okay.
Eh, ba irin shi ne gaba ɗaya za a ce ko mahaifar ce take girma ba.
Eh, take girma ba.
A'a, on its own yake fitowa yanayin shi.
To.
Eh, so ana iya ganin shi idan an yi scanning. Wani lokaci baya iya ba da alama.
Okay.
To.
Mace ba ta samun wani matsala da shi, balle in ƙarami ne.
Mm. Mm.
Wasu kuma yakan zo musu da matsaloli na yanayin zubar jini.
Daban-daban.
Mm.
Yanayin zubar jini, ciwon mara ko kuma kumburin ciki.
To.
A Hausance shi ake alaƙantawa da kwantacce.
Okay.
To, dama eh.
Eh, shi ne yake da alaƙa da kwantacce, saboda ya girma, a ce ciki
Sai ki ga mace kaman cikinta ya yi girma, a ce ciki ne da
Haka ne?
gare ta, ba
ita, ba ciki ba.
Mm, ba ciki ba ne haka.
ciki ba. Sannan a wannan lokaci za ta samun, kamar yadda na faɗi, yanayin jininta zai canja.
Mm.
So sai a yi ta ganin kan cewa ai ciki ne da ya zo mai larura,
Mhm.
Mai larura.
Eh, mai lalura.
shi sa jini ya kasance ya canja mata. Wasu kuma hatta alamomin cikin nan na amai da sauransu duk suna samu, ga kuma ciki yana girma.
Mm.
So sai a iya cewa ai tana da ciki ne.
Mhm.
Sai an duba sai a ga kan cewa a ba ciki ba ne ba, wannan fibroid ɗin ne dame ta. Sai kuma ciwo,
To.
Okay.
yana ba da ciwo, balle lokacin al'ada ana samun ciwo sosai.
Mhm.
Wasu ciwo mai tsanani ma, sai sun suma ko sai an kai su asibiti an nemi taimako. To shi ma wannan fibroid ɗin yana bayarwa. Sai kuma yana iya hana samun ciki, so wato yana kaiwa ga infertility in wasu situations ɗin.
To. Mm.
Yanayin inda ya tsaya zai iya zama kan cewa ya toshe ƙofofin samun ciki, wato fallopian tubes ɗin.
Yana toshe ƙofofin kenan? To.
Idan ya kasance a nan, so zai wahala a ce an samu ciki.
Eh.
Shi ma wannan alamu ne na kan cewa fibroid ɗin yana iya alaƙanta shi da haka.
Okay.
To Hafsat.
Ni doctor, a binciken da na yi kuma na yi magana da wata wanda ita ma likita ce, to abin da ta faɗa sai ya bani mamaki kan cewa idan har mace tana da shi wannan fibroid ɗin, in dai ba ta jin komai, to bai zama lalle sai an cire shi ba.
Na'am.
To shin a wani lokaci ne ya kamata a ce in har mace tana da shi ta cire, kuma a wani lokaci ne ya kamata in tana da shi in ta ce babu komai ba sai an je an cire ba?
Da lokutan da ba a cire fibroid kwata-kwata ga mace, Na farko shine idan ya kasance ɗan ƙarami ne kuma baya ba da matsala.
Mm. To.
Bai bata ciwon mara, bai kuma bata matsala ta wajen zubar jininta. Ban yi ƙarin bayani akan yanayin zubar jinin ba, wato yakan sa jini ya riƙa zuba ne da yawa sosai,
Eh. To.
Ok, wato lokacin period jini ya ƙaru.
mafi yawa lokacin period jini ya ƙaru, ya ƙara kwanaki kuma ya ƙara yawan shi.
Mm.
Yawa.
Mm.
So idan har ba shi da ba wannan matsalar kan, sannan kuma ba ta yi aure ba, sau da yawa
Mm.
Mm.
ba a hanzarin cire mata.
To.
Shine muke ce mai asymptomatic, wato wanda ba shi da alamu, ba
Mm.
Mm.
za a cire ba. Me yasa ko ba a son a cire kafin ta yi aure?
Ba za a cire.
Shine idan har ba mai matsala ba ne aka cire mata kafin ta yi aure, kuma ya kasance ta ɗau wani lokaci ba ta yi aure ba. Kin ga dai fata da ake shine in mace ta yi aure ta samu juna biyu.
Ta sami haka.
Gaskiya ne.
So kuma sai ya kasance ba ta yi auren nan ba, to kin gani ya ba a magana samun juna biyu. So zai
Mm.
Gaskiya ne.
iya sake fitowa.
Mm.
To.
Shi isa akan ce a bari sai gab da lokacin da kike tunanin za ta yi aure ko kuma bayan ta yi auren sai a cire mata, wanda ake fatan bayan nan kaɗan ta samu juna biyu, so that mahaifan nan ba zai kasance fibroid ya je ya zauna a gurin ba.
Mm. Ya je ya zauna ba. Mm.
To shine. So sai kuma ga wacce take wato dattijuwa, ta kai ga lokacin kusan menopause kuma baya bata matsala.
Mm. Okay.
Ba zubar jini, babu wani damuwa. In ta kai menopause ɗin nan, saboda cin hormones ɗin jikinta da duk suke tattafi suke raguwa, shi ma fibroid ɗin baya samun kamar zan ce abin da zai sa shi ya daɗa girma, ana iya ƙale ta.
Mm.
Sau da yawa
To.
Mm.
bayan menopause wasu daga cikinsu sukan shrinking, wato sukan motse sai su disappear, sai su motse kai su disappear, su ɓace, ba a daina ganin su.
Motse. Su koma su ɓace gaba ɗaya.
To ka sai in ce ba a ganin su, kamar su ɓace ɗin kenan.
Mm.
So shi ma wannan lokaci idan har gab da hakan ne ta zo by chance aka yi mata scanning, irin 'yar shekara 50 da ko ta kusa 60, sai aka yi scan sai aka ga ɗan fibroid, aka tabbatar ba kuma abu ne mai matsala ba, wato ba kansa ba ce.
Mm. Eh. Ba kansa ba ce.
Ok.
Shi sai a iya ƙale ta.
Sai a ƙyale ta.
Ba shi da matsala gare ta, kuma ba haihuwa za ta yi ba, sannan kuma ba al'ada take ba.
Take yi ba.
Ok da mm.
So ba kin ga ba shi da dama. So su ne lokutan da akan ce da
Mm. Ba eh
A ko a cire, eh.
akwai lokaci da za a ce ba sai an cire fibroid ba.
gaskiya.
Amma da matsayin da yake kaiwa da in har ma batta da aure, a ce tana da shi babba
Dole sai an cire shi. Dole sai an cire.
Mm.
Eh.
ko kuma yana damunta duk al'ada sai ma an mata ƙarin jini.
Mm.
Ba amfani.
Wato doctor, za mu ci gaba da kwankwaɗon wannan roman ilimin, bari mu
Yes. Na'am.
Gaskiya.
ɗan je hutu muna dawo.
To masha Allah.
Gaskiya.
Masu kallon mu, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo tattauna mu zai ci gaba. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. To doctor,
To masha Allah.
barkanki da dawowa.
Yauwa, barkanmu dai.
Barkanki da hutawa kai.
Masha
Ai fa
Wato dokta da ƙoƙari kuma gaba ɗaya.
Allah.
Wato dokta, abin da ya ja hankali na shine shi wannan, kamar yadda kika yi bayani, abu ne da wata ana iya bar mata shi ma ya zama dole ne, amma sai in ya kai wani matakin da ya yi girman da dole sai an cire mata shi.
Alhamdulillah. Na'am.
To menene yake janyo shi wannan ƙabar mahaifan wanda ya zama na cewa za ki ga kamar a binciken da na gudanar na inshorar lafiya ta duniya NHS akan cewa an fi samun shi a wajejen baƙaƙen fata, wato baƙaƙen mata.
Na'am.
To menene yake kawo shi?
Gaskiya sai in ce it's just genetic.
Mm. Halitta ce?
Ba za a ce halitta ce takamaimai ga wai dalili ba. Dalili kamar kin ga duk abu na cuta za a iya cewa da akwai ƙwayar cuta da take kawo shi, ko da akwai wani environmental change
Mm. Haka ne.
To wannan ba
ko wani abu. So shi ba shi da wani alaƙa da wani daga cikin haka, ko ƙwayar cuta ko wani abu da a ce mutum yana shaƙa ko environmental changes da sauransu.
Haka. Haka.
It's mainly genetic abu shine yake jawo shi.
Mm.
Being kai baƙin mutum ne, to shine dai main abu, wato baƙi ba wai na kala ba.
Eh, a'a, na gane.
Baƙi being ɗan Afirka,
ɗan
Baƙi, eh, na Afirka.
to zan ce
Afirka ƙwarai.
Mm.
kenan haka, to shine main abu da za a iya cewa ya alaƙanta mu da shi.
Mm.
Kuma an gano kan cewa hatta baƙaƙen da suke irin su America, su
Mm. Mm.
Eh, saboda suna da wannan jinin baƙin.
ma suna da madalla, suna da higher chance of having a samun fibroid
Mm.
To,
than ɗan America wanda yake shi ɗan
ok.
Fari ne.
America ne bature.
Dokta, da kika yi wannan magana sai ya sake tuna min kan wani binciken da na yi akan cewa wai su baƙaƙen fata yawanci abin da ya sa aka fi samun wannan shi ciwo daga gurin nasu, wai su baƙaƙen fata suna da jiki To sai na bincika akan to me yake kawo musu jiki, sai ake cewa abin da yasa shi fibroid din yafi zama a wajejen baƙaƙe, an fi samun shi a wurin saboda wai mu mun fi producing ɗin estrogen.
Mm.
Estrogen ɗin na in the sense that shi yake
Hormone.
Eh, hormones.
ya shi yake abu yake bayyana duk wani nau'i na sassa na jikin mace yayin girma da sauransu. To wai wannan abun yake sawa yake abu na a jikin mata.
Tabbas estrogen yana alaƙa da, saboda shi fibroid, kamar yadda na faɗa miki, yakan haɓaka sau da yawa wani lokaci lokacin da ma mace take da juna biyu.
Okay.
A lokacin tana da waɗannan hormones ɗin tare da ita
Haka ne sosai.
Ƙwarai.
wanda to kamar yana feeding ɗinta. Sannan kuma mun magana, kin ga mun ce kan cewa lokacin take reproductive age, wato lokacin da take a matsayin da za ta iya samun ciki, ta iya haihuwa, shi ma a lokacin fibroid ya fi samuwa.
Ƙwarai. Za ta iya haihuwa.
Bayan menopause, wato sanda hormones ɗinta sun ja baya sun tafi, da kuma kafin ma fara al'ada, da wuya a samu mace tana da fibroid.
Al'ada ya ɗauke. Haka ne.
To wannan zai alakanta shi kan cewa estrogen, kasancewa estrogen da hormones ɗin nan, estrogen, progesterone, to yana da alaƙa da faruwar fibroid.
To, doctor, wannan yaya nasaban kan cewa shi mahaifan mace, shin da gaske ne a halittan yadda halittan mahaifan mace ya zo akwai lokacin da kawai yana buƙatan abu ya girma a ciki, ko kuma in har kamar mace ta fara al'ada akwai yanayin da yake shiga, wannan yanayin yanayi ne na cewa yana jiran wani abu ya
Okay.
Kamar ɗa, kamar ɗa, shi sa ai sayin ɗin ya aka ce mahaifar da bata samu ɗa ba za ta samu fibroid.
zo, yawa, eh, kamar ɗa. To wannan ya nuna cewa kenan matan da suke fara al'ada da wuri su sun fi za su fi shiga cikin
Na'am. Za su fi shiga wannan
Risk ɗin kamuwa da wannan.
eh, yawa, sun fi zama at risk, eh, na samu
nau'in na iya samu haka sosai, wanda suke da fara al'ada da wuri da wacce kuma ta kai bata gama al'adar
Okay. Bata
al'ada da wuri ba.
ta da wuri ba ma, duk yana da alaƙa.
eh kai da kuma wacce ta daɗe bata haihu ba ko?
Eh, sai wacce bata haihu ba, tunda mun ce in ba ɗa fibroid zai iya kasancewa
Eh.
To
Ƙwarai haka ne.
ya samu guri.
ni doctor zan so in sani akwai yanda mutum zai yi ya kiyaye daga samuwan fibroid?
Ya hana? To kiyayewa shine a ce ka yi aure, kana da kuma samun ciki.
Gaskiya.
Sau da yawa wasu da suke samun haihuwa ba sa samun fibroid.
Ba mu gaskiya ne.
Wasu, ban ce kowa ba, ba a ce 100% ba, mafi yawa dan ana samun haihuwa, so fibroid za ki ga ba shi da, baya samun
Eh, wasu.
Wurin zama.
mazauni. So that is, shine a hanya da za a iya cewa ita ce da za ta kamar zai zame miki kamar rigakafin samun haihuwa.
Rigakafi.
Okay.
Eh, samun fibroid da za a iya cewa, amma kuma za a ce mace ta zauna ta kuma haihuwa ba, tunda shi ma tana da nata wato matsalolin da suka danganci hakan.
Samun fibroid haka. Ta haihuwa ba, haka ne. Matsalolin haka.
A ce za ta haihu, bayan 'yan wani lokaci ta sake haihuwa, bata ba da wani gap ba
Wannan tazara ba.
Tazara ba.
da tazara. Sau da yawa tazara in ta yawa ne fibroid da ke samuwa. An ba da shekaru masu yawa.
Okay. Shekaru masu yawa.
Eh, shi nake iya faru.
Wato dokta, wannan bayanin da kika yi sai ja hankali na kan cewa wai shin shi wannan ƙabar tsiron mahaifan da muke magana a kan shi, akwai wasu alamomi ne da zaki gane cewa kina tare da shi?
Na'am.
Saboda sai ki ga wata an dame ta, kai wance ciki ne da ke, yaushe zaki haihu? Ko kuma ki ga mace tana fargaban fita unguwa don ma saboda kar al'ada ta taɓata mata jiki, saboda idan kar ma dai kuma a ce makota su ji ya ce wance kan da ta fita shikenan jikinta ya ɓaci in tana al'ada, ke kanki a abu ne kike. To akwai wasu alamomi ne da zai nuna miki kan cewa kina fama da wannan ƙafar mahaifa?
Hakan da akwai alamomi. Alamomi shine na farko, idan mace ta ga alamun cikinta ya fara girma fiye da yanda ya kamata, ba tumbi
Ba tumbi ba ne kenan kaɗai.
Haka kawai ba tumbi ba, eh.
kaɗai ba, eh, ta ga cikin yana ta girma ko bai ba da alamu, raguwa alamu na canjin al'ada, wannan abu ne zai tsaya iya taimaka ta je ta bincika don ta tabbatar ba fibroid ba ne. Sai kuma yanayin al'ada.
Gaskiya.
Da al'adar ta lafiya ƙalau, kwana 5 take ko ƙasa da haka, ko in ma sama da haka ne, lafiya lau za ta yi al'ada, baya ɓata ta da sauransu. Amma yanzu sai ya kasance idan ta fara al'ada ma ba za ta iya fita daga gida ba.
Gaskiya.
So wannan ma abu ne da za ta bincika kan cewa to ko dai fibroid ɗin nan
Fibroid ne.
Haihuwa.
shine ya faru. Haka zalika ciwon mara a lokacin da take al'ada, shi ma wannan wata alama ce.
Okay.
Tana ciwon mara, especially ciwo mai tsanani, shi ma haka.
Yawwa, in ba haka ba in ce tunda akwai dama na al'ada.
Eh, da akwai normal ciwon al'ada, amma wannan mai tsanani ne yake faruwa.
Akwai normal ciwo.
To shi ma haka. Sai da akwai wasu symptoms ɗin da mukan ce musu pressure symptoms, wato kamar ya danne mafitsara, sai ta ga ta je gurin fitsari, ta yi fitsari, sai ta ji kamar bata gama ba.
Ya danne ƙwarai. Ƙwarai.
Eh, idan ya girma ya danne mafitsarar, ko kuma wani lokaci ta samu damuwa wajen yin bayan gida, ta ji ba ta iya yin shi sosai da sauransu. Yanayin ya danganci iya yanayin da wato ya danne ko ya saka pressure a kai. So in yayi nisa kuma yakan har affecting, wato idan fibroid din mai girma ne ya zo abubuwan mafitsara, wato daga kidney da akwai bututu da suke saukowa, ureters, ya danne shi ma nan zai iya kaiwa har ya affecting din ma mafitsararta idan ya yi girma.
Yana danne shi.
Ya girma.
Yes, ya danne, so fitsari yana toshe shi, so zai iya kasancewa ya yi mafitsarar nan ta girma, so ya ta ba da matsaloli na fitsarin da infection da sauransu.
Matsala, haka ne.
So duk waɗannan wasu daga cikin alamu ne da fibroid ɗin yake. So idan mace ta ga yanayin canji a tare da ita da bata saba ba, yana da muhimmanci ta garzaya asibiti wanda za a bincika sai a gani.
Gaskiya ne, dole ta garzaya asibiti. Haka ne.
Ta yanda ake bincika shi.
Wannan alamomin, doctor, suna da yawa, zan so mu ci gaba da ji, amma bari in dan bar ki huta.
Da shi, masha Allah.
Masu kallon mu, bari mu ƙara ɗaukan wani hutun takaitaccen lokaci, a dakacin muna dawowa. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. Doctor, wato wannan maudu'i ba ƙaramin ilimantuwa ake da shi ba.
Na'am.
Gaskiya.
Da kika kwararo bayani akan cewa akwai alamu da yawa ma ashe da ya kamata a ce za ki gane ki ankare akan akwai abin da yake damun ki.
Yake
Damun ka.
Ba ma sai irin girman ciki da ake cewa za a ga mace tana da tumbi, ba iya shi kaɗai bane ba ashe, wato kina ma fama da shi ta ciki, akwai alamomi da zai dinga baki da yawa. To dokta, da kika yi wannan maganan alamomi, sai ji hankali akan cewa to shi wannan akwai wani iya limit ɗin da yake kaiwa ya zamana cewa dole sai an cire miki shi, ko kuma ana iya preventing ɗin shi kafin ma a kai lokacin da za a cire shi?
Ah, to gaskiya prevention, wato kamar a hana shi girma kike nufi?
Eh.
Zan ce da akwai magunguna ko allurai da ake amfani da su, which da a ce mun je har ga lokacin ko kuma bayanin menene ake ta kaka ake maganin fibroid, da akwai shi, da akwai allurai da ake yi wanda suke taimakawa ta motse wannan fibroid ɗin.
Wanda ba sai an cire ba.
Ba sai an cire ba, amma ba kowa ake yi ma ba, saboda suna da nasu side effect ɗin, wato suna da nasu illolin da matsalolin. Wasu daga cikin illolin, abin da ita alluran nan sukan yi shine sai su pushing mace ta kai wannan matsayi na menopause wanda duk hormones ɗin nan babu, sai su sa fibroid ɗin na ya shrinking.
kai menopause.
To amma shi kuma wannan condition ɗin shi ma yana tare da nashi illa.
Gaskiya ne.
Na farko, wato da akwai osteoporosis da muke cewa, wato a ƙashin mace ko ɓargonta ya zan ce ya rangwanta ƙwarai, wanda easily take iya samun karaya.
Ɓargo.
Karaya.
Yayi laushi ko?
Eh, shi sa ai tsofaffi suke samun wannan matsala ta karaya, da ta ɗan bige za ta samu wannan Karaya.
Karaya.
To zai iya pushing mace ta nan. Sannan da ragowar wasu matsalolin na menopause da yawa, canjin yanayi, mood da ɗaukewa al'ada duk da sauransu. Sannan kuma wata illa babba ga amfani da ita su alluran nan ga wanda bai dace a yi mashi ba shine bayan an gama ba za a yi amfani da su ba ma fiye da watanni na wani lokaci.
Wani lokaci.
Sannan duk wanda aka tsai da su za ka samu wani rebound effect muke cewa, wato fibroid din zai mai da girman shi, wata ma har ya doubling.
A to wannan kin ga babu an gudu ba a tsira ba.
So kin ga ba kowa ya kamata ba. Eh, so shi sa ba a iya amfanarwa da macen da take cikin lokacin nan da take
Gaskiya.
Na haihuwa.
na ƙuruciya, sai macen da ta kai menopause wanda dama ta kusa daina al'ada.
Al'ada.
So sai a tilting ɗinta ko ma a pushing ɗinta towards that, ta zo sai ya shrinking, dama al'ada ta tafi, ma an daina allurai ba ci gaba za ta yi ba, sai ya ci gaba da dainawa.
Shikenan. To, doctor, akwai matan da suna da ciki kuma suna da fibroid.
Na'am, to haka sosai.
To irin waɗannan matan, a cikin binciken da na gudanar sai na ga cewa fibroid ɗin yakan iya jawo musu ko za su iya shiga preterm labor, kamar naƙudan da lokaci bai kai ba, ko kuma a wurin haihuwa ana iya samun wani matsala.
Bai yi ba.
To matan da suke cikin irin wannan halin, wani irin shawara zaki ba su?
A yawanci mace idan har muka gano tana da fibroid a lokacin da take da ciki, dama za mu ba ta shawara, za mu gaya mata menene illolin da suke samun fibroid a cikin ciki, a tare da ciki.
A cikin ciki.
Na farko da akwai ma ɓari. Sukan iya samun ɓari.
Okay.
Eh, mace takan iya samun ɓari idan tana da fibroid. Idan kuma ta wuce lokacin ɓari, takan samu preterm labor ɗin nan ko delivery. Sannan da akwai kuma wani abu da mukan cewa wato ciwon mara mai tsanani, ta riƙa samun ciwo ta ji kamar naƙuda take yi. Ana cewa degenerative changes fibroid ɗin yake samu, so sai ya bata wannan ciwo.
Wannan ciwo.
So abin da mukan shine in mun ganki kina da fibroid, sai mu baki, sai a yi miki bayani. So hajiya, da akwai wannan matsala, amma abin da ya fi shine za a ki yawaita shan ruwa, kuma idan ta samu wannan ciwon mara a bata analgesics, wato maganin da zai rage ciwo. Haka zalika kuma a bata a ruwa sosai wanda zai rangwanta wannan ciwon mara da take samu, wato because of the degenerative changes ɗin nan.
To.
Wasu zai kai su har ga sai an kwantar da su asibiti. Sannan kuma a lokacin haihuwa, wasu in fibroid ɗin yana da girma ko ya kasance a ƙasan mahaifa, yakan hana su haihuwa da kansu because zai hana ɗan ya fito.
Yawwa. Eh. Ɗan ya fito.
Dole sai dai a yi CS kenan.
To sai dai an yi CS. So bayan haihuwa kuma illar da yake bayarwa, yana hana mahaifar ta motse,
Ta koma.
Ta koma yadda take.
ta hana wannan, ta hana zub da jinin nan na bayan haihuwa. So masu fibroid yawanci sukan samu postpartum hemorrhage, wato zub da jinin nan na bayan haihuwa da yawa, wanda yakan kai wasu ma har su rasa rayuwarsu.
Na bayan haihuwa. Har su mutu. Rayuwarsu, gaskiya ne.
So waɗannan ne matsaloli. So idan mun ga an ga mace tana da su, za a bata shawara, za a gaggaya mata, da ta ji alamun ɗaya daga cikin matsalar nan, za ta zo ta asibiti.
To.
Taimako, a duba ta, a tantance shi ɗin ne, a bata taimako na gaggawa. Yawanci za a bata bed rest, a bata magunguna, a kwantar da ita, kuma a ce mata ta rangwanta yawaita-yawaicen aiki a wannan lokacin da take cikin tsananin ciwon. Na'am.
Wato doctor, abin da ya ja hankali na akan wannan tambayan da zan miki shine wai shi kan shi wannan fibroid ɗin ya akwai yana da types ne, kamar wato daban-daban ne ko dai duka iri ɗaya ne?
Daban-daban ne. Kuma da canjin su yanayinsa ko kuma kasancewar daban ɗin shi in gurin da yake zama.
Okay. Eh.
Da akwai wanda yake a bayan mahaifa.
To.
Kuma yawanci za ki ga yana da ɗan matsuru, wato kamar pedunculated, kamar a ce abu da yake da ɗan
Tsayi kawai kaman
tsayi ko ya attaching ɗin shi. So shi sau da yawa gaskiya ba shi da matsala mai yawa. Baya ba da ciwo, baya ba da wannan, baya ba da zub da jini
Okay. Kamar na ciki.
Eh.
yawancin shi. Yawanci abin da yake baya ciwon mara, especially idan ya twisting, wato ya ɗaɗɗaure ta wajen wannan stalk ɗin, wato abin da yake riƙe shi, yake attaching ɗin shi da mahaifan nan, kamar reshen da yake attaching ɗin shi da mahaifa, to yakan samu wannan.
Riƙe shi.
Kuma shine zaki ga mace ta daɗe da shi ma bata sani ba.
Wow.
Eh, so because ba shi da ai a'a zai iya zama a kowane ɓari na mahaifa.
Saboda a baya yake wato.
A bayan mahaifa ina nufin a bayan, wato bayan mahaifa, ita mahaifa ai kamar abu ce kamar ba kamar
Kamar jaka ce ko?
Ƙwarai, ƙwarai.
Eh, so a bayan jaka.
jaka za a ce. So bayan jakar. So da wanda kuma yake faruwa a cikin tsokan mahaifa. To shi mai tsokan mahaifan nan da kuma wanda yake a cikin shimfiɗan mahaifa, wato endometrium, su ne suka fi ba da illa.
To.
Especially na endometrium ɗin yakan ba da jini, zub da jini da yawa da sauransu. Shi ma na cikin mahaifa haka da kuma ciwon mara. So ya danganta. Wasu kuma ana iya samun ma fibroid ɗin nan wato daga kamar ko ƙarƙashin ƙasan mahaifa, cervix, ko ma da wanda yake daga cikin mahaifar sai kuma ya ɓullo waje ta bakin mahaifan nan, mukan kira shi polyp.
Okay.
Eh, wanda zai fito ta bakin mahaifa. Duk usulinsu sau da yawa kamar fibroid ɗin ne yakan zama pedunculated sai ya fito ta cikin bakin mahaifa. So ana samun kuma wasu kaɗan daga ciki wanda daga pedunculated ɗin nan mai wannan tsamar abin nan reshen, sai kuma ya tafi wani gurin sai ya maƙale, sai ya
Me wannan eh.
Lalle kala-kala ne.
ci gaba da girma a can, sai ya bar mahaifar.
Ni doctor, za a iya akwai wanda na taɓa ji ta ce wai ana iya haifo shi.
Wato.
Ana iya haifo shi idan na wannan ne. Ko Aminu Kano mun taɓa samun mace da ta zo ta da wannan na endometrium ɗin na cikin mahaifa, ƙaton gaske ya fito ta bakin mahaifa, ta riƙa ciwo kamar naƙuda.
Ta haifo shi.
Aka zo da ita kuma ba ciki gare ta ba.
Wayyo Allah.
Inna lillahi.
Gashi nan ta fito Ya fito har bakin mahaifarta kamar ɗa. Aka bincine, aka shiga da ita aiki, aka yanke abin da yake attaching ɗin shi, wato wannan ɗan reshen daga cikin mahaifa, aka fito da shi.
Aka cire. Ki ci tukun.
Wannan kamar case report ma za a ce aka yi akai, wato aka yi reporting kan case ɗin.
Gaskiya.
So ana samun wasu daga cikin hakan da ake samun su wanda suke fitowa a haife shi.
Gaskiya. Wato doctor, zan so teburin namu ya juya zuwa teburin shawarwari, tunda lalle mun ji mun ƙaru da yawa
Na'am.
Sosai gaskiya.
alamominsa, me ke janyo shi,
Gaskiya.
Na'am.
in kin same shi ina za ki je,
Haka.
Haka ne.
ya kuma za ki yi.
Haka ne.
To zan so a ɗan taɓa mana shawarwari, amma bari in fara da Hafsa.
Na'am.
To, ni a matsayina na ɗalibar doctor, ni gaskiya shawaran da zan ba wa ni da dukan mu mata shine duk wannan alamomin da muka faɗa ɗin, da zarar mutum ya ji shi kamar yadda doctor ta faɗa, ya garzaya ya je asibiti.
Bismillah Hafsa. Lalle ka. Ƙwarai.
Da kuma in waɗanda ko ba su samu haihuwa ɗin da wuri ba ko kuma ba su yi auren da wuri ba, in har mutum ya ga shiru shiru, ba wai lalle kai juya ba ne, kisan yanda abu na faruwa sai a ce kai juya, zai iya yiwuwa haka ɗin ne.
Kai juya.
So kin ga in ba
Ƙwarai.
Haka ne?
a je asibiti an duba ba, ba za a sani ba balle har a samu mafita.
Ƙwarai.
Na'am.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
To doctor, bismillah.
To babbar shawara dai da zan bayar shine duk wacce take da wannan matsala kada ta yarda a ce an bata wani abu na daban wanda zai.
Gaskiya ne.
Mun samu cases na mata da za su zo suna da fibroid ɗin sai su ce sun je wajen masu magani, ya Allah ko na gargajiya dai ko kuma ma ba ma na gargajiya ba, an ba su abu sun saka a gabansu wai don ya narkar da fibroid ɗin nan.
Na gargajiya ba.
Wasu da yawansu sai kuma suka bige da wata matsalar da tafi mata fibroid.
Daban.
Suka samu yoyon bayan gida, yoyon mahaifa, yoyon bayan gida, yoyon fitsari, kuma gaban ya rufe ma da ba za su iya alaƙa ta zamantakewa aure ba ma.
Kuma daga baya dole a dawo gare ku.
So kin ga wannan babbar illa ce.
Matsala ce.
So shi sa wasu kuma za ki ga sun je ana ta ba su magunguna a ce wai zai narkar da fibroid ɗin nan.
Gaskiya.
So abin da sau da yawa mukan guji patient a kai shine waɗannan allurorin da yanzu kamar na ba da example na
Mm.
Haka.
wasu na faɗi illolinsu, da akwai mutanen da za su yi amfani da su su haɗa su da wasu magungunan su ce ai maganin fibroid ne wanda ba na asibiti ba, sai a bata sai ta ga ai ya motsa, daga baya kuma sai ya haɓaka ya dawo, tunda ba kowa ake bawa shi ba.
Motsi.
So gaskiya shawara shine duk wani abu da ya danganci lafiyarka
Haka ne.
Mm.
Haka ne.
ka nemi ƙwararre a ɓarin, ka nemi shawara da bayanai akan abin da ya shafi wannan lafiya ta
Haka ne. Gaskiya ne.
Gaskiya.
ɗan adam. To shine babban shawara ta gaskiya.
Gaskiya.
Dama ka je asibiti wannan muhimmi ne, ko kuma dole ne in har kana da larura ka nemi taimako ka je ka asibiti.
Mm.
Haka ne.
Na'am. Kada ka ce ai ƙawata da aka ta samu fibroid ta je wajen wani ya bata kaza ta sha, ya
An ba ta wani abu.
Haka ne.
ce mata ta yi kaza ta yi, ta samu lafiya. Wataƙil ba fibroid ɗin ba ne ba.
Haka ne.
Gaskiya ne, wataƙila abu ne daban
Wataƙil wani abun ne daban.
Haka ne sosai ma.
ba iri ɗaya ba ne ba, kuma kin zo kin hawo kan magani.
Eh, ba iri ɗaya ba ne. So shi yasa kada ka ce wata ta yi nima bari na yi haka.
Gaskiya ne.
To shine dai babbar shawara.
Ni ma dai ga shawara ta ya karkata kamar maganar da dakto ta yi kan cewa duk mace idan dai har ta ji wannan alamomi da muka tattauna, to ta hanzarta ta yi
Na'am. Haka.
Gaskiya.
sauri zuwa ga likitoci waɗanda za su taimaka.
Na'am.
To yan uwana, da haka shirin namu ya zo, sai kuma wani makon insha Allah in Allah ya kai. Masu kallon mu, da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan satin, sai mu kasance da ku a wani makon insha Allah in Allah ya kai mu. Bisalam.
Assalam.